Nagarta, nagarta, nagarta ikon Allah ce. Wa zai ki nagarta, ku ce ba zai zama mai riba ba. Abu mai daɗin kalla, wataran shi ke sa ƙwalla. Ido gwanin annuri ne, daɗi yake ji in ya ɓulla. Ita kuwa zuci in ta alkhairi ce, mai shi in ya zo sai an kalla. Abdu mai kyau da nagarta, kallonsa ba zai damu ba. Daji ba a yi masa shinge, mai kirki ba a yi masa kage. Kowa shuka shi zai tuge, mai kawa shi ne zai burge. Mai wayo ba a yi masa coge, macuci shi ne ke kwange. Ikon Allah, ikon Allah ne, to kenan bai zama wasa ba. Alkhairi ya fi mugunta.
Kwamanda, ina mai farin cikin sanar da kai cewa mun samu karuwa a wannan aiki na sintiri. Waɗannan zaratan matasa kuma mutanen kirki da ke gabanka sun zo ne domin su gabatar da kansu gare ka a matsayin 'yan sintiri na wannan unguwa tamu.
Alhamdulillah, gaskiya ba zan iya bayyana farin cikin da yake zuciyata ba. Domin gudunmawar da matasan nan za su bayar, ina tunanin ni da kai ba za mu iya ba da ko rabinta ba.
Kwamanda, ina shaida maka cewa abin da ya riga ya wuce ya wuce. Yanzu lokaci ya yi da za mu amfani kanmu tare da unguwarmu baki ɗaya.
Shi kenan, alhamdulillah, dakan ɗaka shi ka ɗaka tankaɗan bakin gado. Dama abin da zai samu unguwan nan ta fuskar shari ko kairan ba wanne ya shafa ta kowace fuska sai ku. Domin ko dai ya taɓa iyayenku ko ya shafe ku ko kuma ƙannanku ƙanana. A cikin waɗannan wane ne ba kwa jin ciwonsa a jikinku?
Babu.
To Allah dai ya ci gaba da ƙara mana ƙarfin gwiwar da za mu tsaya tsayin daka mu yi wa unguwarmu aiki domin mu kau da matsalolinmu da kanmu. Mamman, kai me za ka ce?
Ba sai na ce komai ba, abin da ya faɗa ya wakilce mu.
To shikenan, ba damuwa.
Allah Ubangiji ya ja kwananka dattijan arziki.
To Allah ya taimake mu gaba ɗaya.
Amin, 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 amin.
Duk wata masifa da na shiga, na rantse da girman Allah kai ne silar jefa ni.
Wace masifa kake ciki har kake kukan cewa ni na jefa ka?
Kai ne ka jefa ni mana. Bayan ka je ka faɗa wa baba sana'a ka ta gaskiya, kuma bayan ka san da kai na dogara.
Ashe abin da ya dace na yi kenan. To a hakan kake zargi na? Cewa ba ce na faɗa masa gaskiya. To kai a tunaninka me kake so mutum ya kasance ya faɗa ba gaskiya ba?
Ni da nake neman jari an ɗauke ni an maida ni ɗan aiken gida, wani abin ma ɓacin rai a ɗauke ni wai a ce wai ni ne wai ɗan ƙato da gora, in tafi aikin ƙato da gora. Na rantse da girman Kur'ani ba zan yi ba. Ni aiki in dai na ɗamara ne, ni da shi haihata haihata.
Har da rantsuwa? Mahaifinka ne fa ya buƙaci kai wannan abin.
Ba dai ka ji rantsuwar ba? To baka da buƙatar sai na ƙara wuta, amma wallahi ba zan yi ƙato da gora ba. In dai a wannan ƙasan ne aikin ɗamara ba ni ba shi. Ka duba yadda masu aikin ɗamara suke karewa bayan sun yi ƙoƙarin su. Ka je pension board na wannan ƙasar ka ga inda masu aikin ɗamara suke kuka wajen karɓan haƙoƙinsu. Ta yaya zan yi in ɗauki rayuwata in jefa ta a cikin aikin ɗamara, ƙarshe 'ya'yana su kasa samun kuɗin makaranta? A wannan ƙasar ne fa tun da aka karɓi yanci har yanzu ba a wuce wayannan abubuwan ba, ba a wuce lafiya ba, ba a wuce hanya ba, ba a wuce ruwa ba, ba a wuce wuta ba, balle uwa uba tsaro. Har yanzu a kukan da ake yi kenan. Ilimi kuwa gashi yanzu ka duba duk 'yan ƙasar nan kowa bai sami ilimin da ya dace ba, shi yasa ake mulkanmu kamar wayansu jakuna. Me ake yi da harkar irin tsaro irin ta ƙasar nan? Na rantse da girman Allah.
Wallahi tallahi ba daban har yanzu akwai darajar mutunci a idona da nake ganin ka ba, in ba a nan sai na faffasa ma baki ba. Allah ya tsine min albarka.
Ni za ka fasa a baki?
Wallahi kai.
Kai. Kai baban nan naku mugun ɗanyawa ne a shi.
A kaga da Allah kaga ku kawai ban labari, wani irin baban mu, baban namu ya ci gaba da ban labari.
Baya nan ina faɗa ma ranar na kira ka ba. Na je shagon askin Babson baya nan. Na fa hau kan kujerar aski kenan fa. Babson ya fara santale min kaina, ina faɗa maka. Yana sasseta ni. Kawai mai gida ya ce ina ai wai wannan askin arna ne. Askin arna ne wai a kaina. Ta ba zai yiwu ba. Lalle lalle sai an santale ni. Lalle sai an santale min kaina irin yadda kansa yake. Na ce kai, ba zai yiwu ba. Da ƙyar da fama na samu na silale daga shagon nan. Wallahi da ƙyar na ƙwace. Na rasa ta ya zan fice fa. Sai da na kira Babson ya gane shi ma na samu na fita fitsari. Na ari ta kare.
Ta lalle ka ce da ka tashi daga Nur ka dawo Salli. Ta ai wallahi ba za ka kyan gari ba abokina, sunan wani wai shi Salli. Aba, to ni na zan iya ko aje a ba aske ba kai gaba ɗaya.
Ba da wutar shi yayi yawa kuke ta fama.
Kai ta ai wallahi wallahi inda baka labari ko sai ka yi mamaki.
Ya ta ina ɗan ririta ta ma a haka ma ya aka kare ka gaba ɗaya bai sa ni a gaba.
Yadda ka san fa a kurkuku ba haka muke. Na rantse da Allah ta.
Yaya, wai misa na ga kayi jugum-jugum da kai haka ka kasa ko kwanciya ma. Me yake damun ka ne?
Ni abin da yake ci min rai a cikin gidan nan, sai ka ce ba ni ba ne dan fara a cikin gidan nan wanda babanmu ya fara haifa, amma riƙon da ake min sai ka ce wanda aka kawo ni riƙo.
Ai yaya, idan kana ganin wannan mu'amalar da baba yake maka har za ta dame ka ta tayar ma da hankali, to gaskiya ranka zai dinga ɓaci kullum. Shi baba idan ya ce ai gabar, kawai sai ai gabar. Kawai ba mu da option, kawai mu yi haƙuri da abin da yake so ai kawai ai.
Ka duba da ilimi na, I'm educated. Duk mutumin da aka ce yau digiri ne da shi ya fi ƙarfin a kalle shi a useless. Da digiri na fa da ilimi, I'm educated. Amma ya ɗauke ni ya kai ni ofishin 'yan ƙato da gora irin masu sintiri, wai na je aiki wurin.
Yaya kenan. So yanzu kai dai kana so ka ce mun kai ma kwamanda ne ɗaya daga cikin 'yan ƙato da gora. Ko da yake ai kai yanzu sabon shiga ne, baka ma samu matsayin kwamanda ba, a kurtu za ka tashi.
Kaga da Allah, da Allah dakata.
Daga kurtu za ka.
Kaga da Allah, ni fa bana son munafunci. Ka san ni bana son munafunci a cikin gidan nan. Na rantse da girman Allah, idan na ji wannan maganar a waje ko a wajen wani, wallahi sai ranka ya ɓaci. Wanda ya zo raba ni da kai ma wallahi sai an ji mu da shi. Kana ji ko?
Wai yanzu dan Allah kamar ni baba ya ce wai ni da nake tunanin zan zama babban ɗan ƙwallon ƙafa, zan fita Turai in je in zama kamar irin su Messi, su Ronaldo. Wai ya zo dan Allah ya ce wai in zo in zama direba a gidan nan, kawai in dinga ɗaukan ku ina kai ku a je a yi cefane a dawo da ku. Haba. Ai gaskiya wallahi yayi tanin image ɗina.
To kai ba ta kamata zo da kyau ba. An ganka a direba an baka kiɗin mota, duk inda aka ganka a mota kana murzawa a matsayin babban mutum za a ɗauke ka, domin ko babu wanda ya san taka ce ko ba taka ba ce. Eh, mu dan mun shiga motar ka mun shiga, ba za mu shiga baya ba a ɗauke ka a matsayin direba, za a ɗauka ma rage mana hanya kai ba. Amma ni fa ofishin 'yan sintiri ba, ofishin 'yan sintiri aka kai ni ba, wai in dinga zuwa ina gadi da tsakar dare a haɗa ni da tocila in dinga bi kwararo digiri, harkar da mutanen da ba masu ilimi ba ne suke yi, amma ni za a kalla da tocila.
Ba mu da option. Ka san babban matsalar mu kawai baba yana cewa ai kai mu ƙi, to kawai yanzu mu yi haƙuri. Kawai duk abin da ya faɗa ɗin kawai wallahi mu haƙura mu bi shi, insha Allah za mu samu nasara a kan shi. Kai a baka jarin da kake so, ni kuma a ɗauke ni a kai ni abroad in je in buga ƙwallon ƙafa, kawai in zo eya ne kawai.
Na rantse da girman Allah, na rantse da girman Allah. Baba, Baba bai kyauta min ba, saboda ni abin da yake ɗaure min kai, shi duk mutumin da ya ga yana irin saukar da murya, yana ƙasa ƙasa da murya, shi gani yake wai shi ne wai mutumin wai da nagari. Wallahi tsoron Allah da nake da shi, wallahi wancan ɗan autan namu wallahi bai da shi, saboda ko aljannan ce ma in a ce ranar alkiyama ce, wallahi sai ka gani a Firdausi, shi ka gansa a Rayyan.
Allah dai ya ba mu aljannatul firdausin nan gaba ɗayan mu.
Ka duba shi dai kawai ka ga yana wai ko magana fa zai wa baba, wai saboda wai a ce wai shi na Allah ne, wai sai haka nan wai abin wai yana jin baba fa ya zo fa, ko sai na ga ya daga murya, lam yaqul allazina kafaru bil.
Ranka daɗe, akwai matsala fa.
Subhanallah. Wace irin matsala kuma?
Nagarta bambar kalma, zumunta sai ta kama aminta.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ranka daidai, na ɗauko a caɓawa ta mata, na zo na sauke ta, wani ɗan iska ya zo ya huda ta da wuƙa ya gudu ya bar ta kwance, ga muna tare da mashin.
A ina ne?
A ƙofar gidan jam'iyya.
Bari mu je, bari mu je.
A dakata yalla.
A'a, me sai?
Oga, dakata, ni ne zan je. Yan iskan nan haɗari ne da su, amma yanzu nan zan je in taho da su. A'a, mu je kai. Mu je, mu je, mu je, mu je, mu je. Su ɗin banza, mu je.
Nagarta.
Gaskiya kuma da abun yana tuba mai sahi ba. Ya shigo cikin mu ne ya samu liket yake ga barayi.
Eh, gaskiya ne, ni ma ranan ban yarda da shi ba. Muna aiki a tsakanin mu, yana tafiya yana zuwa. Shine na ce wannan ni ban yarda da shi ba, sai na bi shi.
Ok, ba matsala, ku ƙyale shi ya je. Ni kankin kaina ina zargin sa. Kuma insha Allahu ina son in kama shi da ingantacciyar hujja don mu gurfanar da shi mu hukunta shi nan ba da jima ba, insha Allah.
Sanin kanka ne, banda kai ba mutum da ya sai ma haka.
An maka hakan ba wuka ce a ƙugunka ba, ka ɗauko kai min rauni mana. An faɗa ɓarawo ne kai, kuma ka fito da wayan nan ko ka ci ɗan banzan duka.
Yaushe na kwaci waya da aka ce na saci waya, ko a gaban ka aka yi?
Rufo mun baki, kai ka ɗauka mana.
Kar ka sake ka dake ni tunda ba kama da kayan sata ba.
In an dake ka me za ka yi? Me za ka yi in an dake ka? Ɓarawon banza, ɓarawon wofi, kai ɓarawo ne. Kwamanda, wannan ɓarawo ne.
Me sai wannan shiga da shi ciki mu je.
A muje, dukan tsiya za ka ci dawo.
Nagarta ta fi nagarta, an cire zancen gizo kenan. Ba don mutuwa ba da kowa sai ya cire tsoro.
Mada. Mun san ka, ka san mu. Ba yau muka fara gauraya da kai a wurin ƙwace ko sata ba. Ka ba mu wayar matan nan ba tare da mun ɓata junanmu lokaci ba.
Kwamanda, ni ba zan ce ma ba na sata ba. Amma ni ka taɓa jin cewa na kwaci waya? Ni ba na kwacen waya. Kayan kuɗi ma ni ban yadda ma in sace su ba, sai dai uwar kuɗin.
To waye ya ƙwaci wayar?
Ni ban sani ba, tunda kwacen waya ni ba harkata ba ce.
Ƙarya kake yi. Mu za ka rena hankali? Tun muna cikin mutunci ba mu ɗebi gorori mun ragargaje ka ba. Ka faɗa mana gaskiya, a ina al'amarin nan yake.
Da mun can hira dan ku da ke ni ku kamo ni. Amma ni ban kwaci waya ba kuma ban san wanne ya kwata ba.
Kai, mada, tun da taurin kai ka zaɓa, bara in fita in barka da su, su ragargaje ka. Ka ga misali? Tun da ka ga mun yi ƙoƙarin dukan yaron nan, bai gaya mana ba, shi ya saci wannan. To ni a tunanina ba shi ya saci wannan ba.
Eh, haka ne oga, amma ka san ba ƙaramin tantirin ka ba ne oga. Ko da ba shi ya ɗau wayan nan ba, to tunda a yankinsa aka ɗauka, ya ɗauka ɗan uwansa ɓarawo.
To, duk da haka, kar ku yi yunƙurin dukansa. Bari in je gida in dawo sai mu bincike shi a hankali a cikin ruwan sanyi a ofis.
Nagarta sirri ce babu kalaman daga zance. Waye iya aike zuwa da kai ya fi kwatance. Tsira da kafa ai ya fi a ce ka tsira.
Mamman bai je ofis ba. Ko?
Gaskiya dai sai dai in bayan na baro ofis, amma a lokacin da abin ya faru baya tare da mu.
Ina Abdulmajid ɗin?
Ya je kamun wanda ya kwaci waya.
Dama ba shi ya kwaci wayar ba?
Eh, amma dai ya faɗi wanda ya ɗauka.
Gyara zaman ka. Gyara sosai.
Da wannan.
Gyara kafarka sosai. Gyara yadda ɗin ya
Gyara zamanka.
Matso, matso, matso yadda ɗan uwanka ya tsaya kusa da shi.
Sannu da ƙoƙari.
Yalla bai, dama na faɗa muku ko da ba shi ya ƙwaci wayar ba, to ya san wanda ya ƙwata. Ga waya.
Kwamanda, he ku sake ni tun da gaskiya ta fito ga wanda ya saci wayar.
Maganar in sake ka ma bata taso ba. Saboda baka gurin aka aikata, kai ka faɗi wannan ya aikata, to kaga bakin ku ɗaya. Don haka ba zan sake ka ba sai na yi ƙwaƙƙwaran bincike a kanka sosai.
Haka ne. To amma wace hikima ka yi amfani da ita wajen kawo wanda ba shi ya aikata laifin ba, kuma ta hanyar shi aka gano wanda ya aikata laifin, yaya kai haka?
Baba kenan. Ai baba, saboda na taɓa mu'amala da irinsu shi ne ya sa na san haka. Duk da dai ba sata na yi ba, kayan maye na sayar, to wannan dalilin ne ya sa na san su.
Haka ne.
Haka ne.
Yes. Kuma in dai har aka yi sata a lungu, a cikin anguwa a ko'ina ne, to na san wanda suka yi satar.
Na'am.
Idan ba su ne suka yi satar ba, to na san wanda suka turo su.
To ai a zahirance ba gashi mun gani ba? Gashi ga abin da kai? To Allah ya kare mu gaba ɗaya.
Amin, amin. To ya kamata mu ƙoƙari mu miƙa su wurin 'yan sanda don kowa ya tafi ya huta.
Gaskiya ne. Kai mamma, zo. Daga ina kake?
Daga ofis nake.
Wane ofis ɗin?
Ofis ɗin 'yan sintiri.
Haka ne, tun da dama mun rabu akan za ka tafi can ne ba?
Eh.
To faɗa min menene ya faru a ofis ɗin a cikin daren nan?
Baba, ka san ba zan maka ƙarya ba. Ka yarda da ni.
Ba ka mun ƙarya, amma yanzu ka fara. Don haka ya zama wajibi in hukunta ka a cikin daren nan ba sai gari ya waye ba. Shiga ka kira min Khalifa.
Nagarta bambar kalma, zumunta sai ta kama aminta alkai.
Idan ya yi bacci.
Kira min Khalifa! Khalifa, karɓi wayarsa, ba shi wayarka. Ka kashe ta tsawon kwana 3, ka rubuta.
Nagarta komai ka gan shi a tsare yake, kwatanta duk wanda ya gudu shi zai fake. Amai duk
Sannan ka rubuta shi ma zai zauna tsawon kwana 3 a cikin gidan nan ba tare da ya leƙa ko ƙofar gida ba. Hukuncin canza hanya yayin da aka tafi ofis shine zauna a gida tsawon kwana 3. Shi kuma kashe waya na tsawon kwana 3 dalilin ƙarya ne da ya yi min.
Shikenan baba.
Shi kenan, ka ƙi wa hukunci biyayya ko kuma ka sake aikata wani laifi a nan gaba.
Baba, dan Allah dan Annabi, in za a bani dama ina so in yi magana.
Ina jin ka.
Dan Allah ina so ka raba ni da harkar gadin nan, saboda aikin ƙato da gora ba aikin gwamnati ba ne. Aikin sintiri wahala ne da shi, aiki ne na marasa ilimi. Ni kuma ga ni digiri ne da ni. Amma ta yaya zan tsaya ina ta aikin sintiri har ana ƙara min albashi?
Wa ya gaya maka ba harkar masu ilimi ba ne? Digirin naka guda nawa ne? Ina ce guda ɗaya ne. To ni a matsayina na dattijo kuma mahaifinka, digiri na guda nawa ka sani? To har yanzu ni dattijo da gora ne, in baka sani ba in gaya maka.
Ni dai don Allah baba, ka taimaka ka raba ni da harkar gadin nan. Wallahi ko koyarwar da na ƙi a baya ne a neman min, wallahi zan yi.
Yanzu ne za ka faɗi haka? Ka manta lokacin da na nemo maka aikin kwastam me ka gaya min? Me ka faɗa min? Faɗi da bakinka. Cewa kai wannan aikin nan masu ɗamara ba za ka yi shi ba. Ba haka muka yi da kai ba? Sai yanzu ne kake buƙata?
Baba, don Allah don Annabi, Ka taimake ni ka raba ni da harkar gadin nan. Wallahi yanzu na canja, ko a firamare ne, wallahi tallahi zan yi.
Akwai abin da yake da muhimmanci amma na fahimci kai baka sani ba. Mafi yawa dama bata cika zuwa wa mutum fiye da sau ɗaya a rayuwarsa ba. Ko aikin shara, kada ka zaci yanzu ina da hanyar da zan nemo maka shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ka ci gaba da yin lazuminta dare da rana. Yin haka kana yi wa Allah magiya ne domin ya sake baka damammakin da ka rasa a baya. Kuma Allah ya sa ba iya su ne damammakinka ba.
Halifa, dan Allah dan Annabi ka taimake ni, ka taya ni magiya wurin baba saboda kaga ya fi jin maganarka.
Dole ne in fi jin maganar Khalifa. Saboda Khalifa lokacin da na yi ritaya na shigo gidan nan shi kaɗai ne wanda na gan shi na ji raina ya yi daɗi. Saboda muryarsa ta karatun Alƙur'ani ita na fara ji a gidan nan. Kuma Khalifa shi kaɗai ne a cikinku, hatta iyayenku da suke gidan nan, shi kaɗai ne yake zuwa ya yi sallar jam'i tare da al'umma. Wannan ya faranta min rai. Kuma Khalifa shi kaɗai ne wanda zan ce kar ka tsallaka karen nan kuma ya tsaya ba zai tsallaka ta ba. Kuma wai dan abun kunya shi ne ƙaraminku.
Wallahi tallahi sanin da ne yanzu na yi tabbatin nasuha. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Halifa, zan dinga zuwa bita Kur'ani a wurinka, ka faɗa min lokacin da kake da lokaci baba. Insha Allah wallahi na canja. Wallahi yanzu na canja, ba ni da wata matsala wallahi.
Duka wannan hukuncin da na ɗora a kanka sai an gama su, sai a dawo a zauna. Idan da yiwuwar mu yi tunani a kanka sai mu yi.
Nagarta bambar kalma, zumunta sai ta kama, aminta alkhairi ya fi mugunta.
A gafarce mu fa da wannan gayyata da muka yi muku cikin gaggawa. Allah shi ne shaida, muna da plan ɗin mu bi ku ɗaya bayan ɗaya har gidajenku. To kuma sai muka tashi da wannan ibtila'i da ya same mu.
A babu komai ranka shi daɗe. Ai dama mu ya kamata mu biyo ba a bi mu ba. Ai wannan matsala ce ta mutu unguwa baki ɗaya.
Eh, wannan gaskiya ne, domin ni ma kaina ɓarawo ya shigo gidan nan. Sannan jiya daga 8 na dare zuwa abin da ya gaba kaɗan, an yi wa mata ƙwacen waya har mutum 8. An shiga gidaje kimanin gidaje 10, an yi ƙwacen wayoyin da suka kai wajen 27 da kuma ƙwacen mashina.
Ranka ya ɗaya unguwan nan tamu?
Ƙwarai kuwa, amma ba ma wannan ne abin da ya fi takaici ba. Ɗaya daga cikin gidajen da suka shiga amarya ce ko sati ɗaya ba ta yi ba. Wallahi sai da suka yi yunƙurin yi mata faɗe ba don Allah ya kiyaye ba.
Ranka da lallai dole mu tashi tsaye wajen ɗaukar wannan mataki domin rashin kirkin nasu ya yi yawa, ya kai makura.
Mai shari'a, ga ka ga DPO Alhaji Abdullahi, ku ne masu ido kan duk abin da ya dame mu. Menene mafita yanzu?
A gaskiyar lamari duk gidajen da aka ce an shiga sama da 10 ko fiye da haka, aka kuma ɗauke babura guda 10, aka yi ƙwacen wayoyi har aka yi yunƙurin yi wa amarya fyaɗe, to fa al'amarin ba fa na wasa ba ne. To fa abin da za mu yi shine babban ofishin 'yan sanda na wannan ƙaramar hukuma za mu fara sanarwa domin ɗaukan mataki. Sannan abu na gaba shine za mu dawo gida mu ci gaba da shirye-shirye a ofishinmu na 'yan sintiri.
A gaskiya ne DPO, domin kowace unguwa da ka sani ai mazauna cikinta sun fi ita kanta hukuma sanin ɓata garin cikinta.
Wannan gaskiya ne mai shari'a, ba za a taɓa samun nasara akan wannan harka ba har sai an samu haɗin kan 'yan unguwan nan. Akan manufa guda ɗaya, babu munafurci ko gutsuri-tsoma ko kuma rabuwar kai. Kwamanda, ka haɗa kan dukkan 'yan sintirinka, ku yi ta kai kawo cikin unguwan nan. Ku tabbatar kun kama duk wanda aka taɓa kama da haura gida ko ƙwacen waya a baya.
Duk da 'yan sintirinmu ba yawa ne da su ba, amma insha Allah za mu koma gefe mu kimtsa domin mu sa ido ta kowace kusufa insha Allah.
Gaskiya ne, muna roƙon Allah ya mana maganin bara gurbin cikinmu, ɓata garin cikinmu waɗanda suke jawo mana abin magana.
Nagarta bambar kalma. Nagarta, nagarta, nagarta ikon Allah ce.
Wa zai ki nagarta, ku ce ba zai zama mai riba ba.